Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mutan wannan gida, muna gaida kowa, muna wa kowa fatan alkhairi da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma ga mu ɗauke da sabon sirri na mallaka, ga mu da laƙani na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Shi ne wannan sirri da kuke gani, sirri ne na mallaka mai ƙarfin gaske bi iznillahi ta'ala. A wannan samari, wannan sirri naku ne. Duk namiji saurayi da yake da budurwa yana ta so ya samu magani na sirrin mallaka, yana so zai mallake budurwarsa saboda waƴansu dalilai nasa. Insha Allahu, duk namiji saurayi da yake da budurwa yana so zai mallake budurwarsa, ko kuma namiji ne yana da wata bazawara da yake so, yana so zai mallake bazawararsa. To insha Allahu ga sirrin mallakar budurwa mai ƙarfin gaske, ga sirrin mallakar bazawara mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk namijin saurayi da yake da budurwa, a budurwarsa tana jajja masa aji, tana jujjuya masa baya, tana nuna masa ba ta son sa, tana nuna masa ba ta damu da shi ba. Shi kuma yana son ta, kuma ya tabbata tsakaninsa da Allah yana son wannan budurwar ne zai aure ta. To insha Allahu duk namiji saurayi da ya amfani da wannan sirrin mallakar akan budurwarsa ko akan bazawararsa, to insha Allahu zai mallake budurwar nan tasa. Idan ma bazawararsa ne, to zai mallake ta bi iznillahi ta'ala. To 'yan uwa, ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi sharing, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana da shi. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma ga mai neman ƙarin bayani ko bayar da wani aiki na musamman, to insha Allahu za a iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da izinin Allah. To 'yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, shi ne wannan sirri da kuke gani, sirri ne na mallaka, laƙani ne na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk namiji saurayi da yake da budurwa amma ya kuma tabbatar tsakaninsa da Allah yana son wannan budurwar ne zai aure ta, ko kuma a'a wata bazawara ne yake da ita kuma ya tabbatar tsakaninsa da Allah yana son wannan bazawarar ne zai aure ta. To insha Allahu duk namiji saurayi da ya amfani da wannan sirrin mallakar akan budurwarsa ko bazawararsa, to insha Allahu zai mallake budurwar nan tasa. In ma bazawararsa ne zai mallake ta, za ta so shi, za ta ƙaunace shi, hankalinta zai dawo kansa, ra'ayinta zai dawo kansa bi iznillahi ta'ala. Saboda wani saurayin za ka samu yana da budurwar, yana son ta zai aure ta, amma ita kuma budurwar tana jajja masa aji, tana jujjuya masa baya, tana nuna masa ba ta son sa. Idan ya kira ta a waya ma ba ta ɗauka, sannan kuma idan ta ga kiran da ya mata ma ba zai biyo sawun kiran ba. To shi kuma yana ta so ne ya samu sirrin mallaka inda zai yi amfani da shi domin ya ga ma ya mallake budurwar nan tasa ko bazawarar nan tasa. To insha Allahu idan namiji saurayi ya amfani da wannan sirrin mallakar kan budurwarsa ko bazawararsa, to zai mallake ta, hankalinta da ra'ayinta zai dawo kansa insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin mallakar idan namiji yana so zai yi amfani da shi a kan budurwarsa ko a kan bazawararsa, to na farko ne mutum zai samu farar takarda. Idan mutum ya samu farar takardar nan, to zai samu tawada, sai ya samu alƙalami. Idan mutum ya samu farar takarda, yauwa duk namiji saurayi da yake so zai amfani da wannan sirrin mallakar akan budurwarsa ko bazawararsa, to.
Zai samo farar takarda, zai samo tawada, zai samo alƙalami. To idan mutum ya samo su, to sai mutum kamar yadda ka ga an rubuta ɗin nan, to haka za ka rubuta a jikin farar takarda. Yauwa, kamar yadda ka ga an rubuta ɗin nan, to haka za ka rubuta a jikin farar takarda. To idan ka rubuta za ka ga an buɗe abubuwa guda biyu. To idan ka tashi za ka saka sunanka a sama, za ka saka sunan budurwar taka a ƙasa. Idan ma bazawararka ne, to za ka saka sunan bazawarar taka a ƙasa. To bayan mutum ya saka wannan takardar sai ka naɗe ta sai ta zama laya. Idan ka naɗe ta zama layan nan, to sai mutum ya je ya ajiye wannan layar. Idan mutum ya ajiye ta nan, to mutum sai bari sai ƙarfe 1 na dare ya yi. Idan ƙarfe 1 daren nan ya yi, to sai mutum ya tashi. Idan mutum ya tashi, to sai mutum ya je ya iyo alwala. Idan ya iyo alwalan nan, to sai mutum ya zo ya yi sallar nafila raka'a shida. Bayan mutum ya yi sallama, to sai ya yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To wannan layar da ka yi sai ka ɗauko ta, sai ka ɗaura ta a saman carbinka, to sai ka ƙudurce niyya. Yauwa, to Suratu Yasin ne ake karantawa. Yauwa, to sai mutum ya karanta Yasin ƙafa 11. Yauwa, ƙafa 11 idan mutum zai yi, to sai ya ƙudurce niyya. Ya Rabbi Allah, zan karanta Yasin da niyyar Allah ka mallaka min budurwata wacce. Sai ka faɗi sunan budurwar taka. Idan ma bazawararka ne, to sai ka faɗa zan yi da niyyar Allah ka mallaka min bazawarata wance. Sai ka faɗi sunanta. To ana karanta Suratu Yasin ɗin ne ƙafa 11 tsawon kwana 9. Yauwa, yau ƙafa 11, gobe ƙafa 11, jibi ƙafa 11. Da haka sai an yi kwana 9 cir ana yi kuma ba a yi fashi ba. Yauwa, to a rana ta 10 mutum sai ya samo fararen kaji guda huɗu. Fararen kaji guda huɗu, to sai ya zo sai ya yanka su. Idan ya yanka sai ya gasa, sai ya rabar da wannan naman sadaka. To insha Allahu duk namiji saurayi da ya amfani da wannan sirrin mallakar akan budurwarsa ko bazawararsa, to bi iznillahi ta'ala wannan bazawarar tasa ko budurwar tasa za ta so shi, za ta ƙaunace shi, hankalinta da ra'ayinta zai dawo kansa. Insha Allahu za ta so shi sosai bi iznillahi ta'ala. Kuma duk wanda zai amfani da wannan sirri ya ji tsoron Allah, ya amfani da shi idan ya san zai auri yarinya ne. In ma ba auren yarinya mutum zai ba, in ka yi ma insha Allahu ba zai yi amfani ba. Insha Allah, bisalam.